Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Masu kallo, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a tashar Dimokuraɗiyya TV, inda muke ɗauke muku da wani sabon shiri na Lafiya Uwar Jiki. Shirin Lafiya Uwar Jiki dai shiri ne da ke dubi akan cututtukan da suka addabi al'umma, inda muke tuntuɓar masana kiwon lafiya da ma masu ruwa da tsaki don ganin su ma sun ba da tasu gudunmawar don a kawo ƙarshen matsalolin da ke damun al'umma. Inda a yau maudu'in namu na Lafiya Uwar Jiki zai tattauna ne akan mahimmancin zuwa awo ga mace mai juna biyu, wato mace mai ciki kenan. Awon ciki na nufin mace mai ciki ta je asibiti domin a duba lafiyarta da ma na abin da ke cikinta. Kazalika awo na nufin ki je a duba lafiyarki da na abin da ke cikinki daga lokacin da kika samu ciki har zuwa ranar da za ki haihu. Sai ku biyo mu domin jin ci gaban shirin wanda ni Fatima Shehu Kacan zan gabatar da shi da yardar Allah.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Awon ciki na sa a gano tare da magance cututtukan da ka iya shafan jariri a jikin uwa, kamar ciwon siga, sikila, hawan jini da sauran cututtuka. Kazalika yana ilmantar da mata yadda za su kula da 'ya'yansu, wato yadda za su raini 'ya'yansu. Shi ya sa zuwa awo ke da matuƙar mahimmanci ga mace mai juna biyu. Hakan ne ya sa muka tuntuɓi Dr. Hauwa, ƙwararriya a fannin awo, inda ta yi mana ƙarin haske game da mahimmancin zuwa awo ga mace mai juna biyu.
Mahimmancin zuwa awo ga mace mai juna biyu shine don a duba lafiyarta da abin da ke cikinta. A tabbatar kwanciyan yana nan daidai kuma ba wata matsala tattare da cikin.
Kamar wane lokaci ya kamata mace mai juna biyu ta fara zuwa awo?
Ya danganta, wata da zaran ta samu ciki to matsala ta taso, to irin wannan ana so da zaran ta ji wani matsala sai ta fara zuwa. Amma idan dai ba wata matsala, kamar daga wata 5 za ta iya fara zuwa awo.
Akwai matakan da ake ba su domin su ɗauka?
Akan faɗakar da su abubuwan da ya kamata su kiyaye saboda lalurori da ke tattare da ciki. Wata idan ta cika yawan aikace-aikace za ki ga wani lokaci ki ga jini ya ɓalle mata, daga nan kuma in ba a yi sa'a ba ma cikin fita yake yi. So irin wannan akan gaya musu su daina ɗaga abu mai nauyi, duk wani abu da zai taɓa mara duk sai su kiyaye don sa lafiyansu da abin da ke cikin.
To kamar wane mataki ya kamata su ɗauka idan sun ji wani alama da ba su gane mai ba?
Da zaran sun ji wani alama sai su garzaya zuwa asibiti, sai su yi ma likitoci bayani yadda za a ɗau mataki tun kafin abin ya yi nisa.
Akwai irin abincin da aka ware musu ne domin su dinga ci saboda lafiyarsu da na jaririn da ke cikinsu?
Eh, mace mai ciki an fi so ta ci abubuwan da zai sa ta samu wannan na gina jiki, kaman abin da ya shafi su wake haka, su ganyayyaki a cikin abincinta, su hanta, duk ana buƙatan ta ci saboda zai taimaka mata da jaririn da ke cikinta.
Akwai ayyukan motsa jiki da aka ware ne domin mace mai juna biyu don ta samu lafiya a jikinta?
Eh, to akan so, kin san akwai wasu da zaran sun samu ciki sai kuma su kwanta su ce ba za su ba ko motsi ba za su yi ba, ba sa son su yi ayyuka. Ba a hana mace ta yi aiki ba. Dole ta ɗan motsa jiki saboda ita ma ta ɗan samu kuzari a jikinta. Kuma ana so su yi ta ɗan tattaki haka, ba mai kuma tsawo ba, saboda in ta yi mai tsawo kuma za a iya samun wata matsala.
To menene illar rashin zuwa awo ga mace mai juna biyu?
Gaskiya akwai illa babba kuwa. Na ɗaya dai ba za ta san me ke tattare da ita ba, irin shi sai ki ga kawai an kawo mutum ko mace ko a sume ko kuma an kawo ta ta shiga wani hali. Saboda rashin zuwa awon nan ba a duba an ga me ke faruwa ba. In aka san me ke faruwa za a ɗau mataki tun kafin abin ya yi nisa. Sannan kuma yawanci za ki ga suna zaune a gida ba su zo awo ba, ba shan magunguna da zai ƙara musu lafiya, ya ƙara musu jini a jika.
Kuma da zaran an zo haihuwa, wani lokaci aka zubar da jini, ki ga ana neman ba jini a jiki. Daga nan kuma in ba a yi sa'a ba, matsala sai ta ƙaru. So shi yasa ana so mace ta yi ƙoƙari da zaran ta kai lokacin zuwa awo ta fara zuwa awo, saboda ta samu isasshen magani, ta kuma ji abubuwan da ya kamata ta kula da su don ta kiyaye ta samu ta haihu lafiya da ita da jaririnta su zama cikin ƙoshin lafiya.
Wani irin taimako zuwa awo ke ba wa mata masu juna biyu?
Taimakon da zuwa awo ke ba mata masu juna biyu, za a kula da su kuma za a sa su su je su yi hoto. Wani lokaci akan samu kwanciyan da ba daidai ba. Idan tun da wuri ne, za a san wani matakai za a ɗauka. In wanda ya kai aka ga ma ba za ta iya haihuwa da kanta ba, tun da wuri za a gaya musu don su san abin da ake ciki, yanda ba za a zo sai gab ta ta naƙuda, ta daɗe tana naƙuda, ta yi kwanaki. Kin ga irin wanda ba sa zuwa awo, ba a gwada ba, ba a yi scanning ba, ba za a san za ta iya haihuwa da kanta ko ba za ta iya haihuwa da kanta ba, ta ta zama a gida, sai mace ta yi kwanaki tana naƙuda ana ajiye da ita. To kin ga irin wannan, sai ki ga kafin a ce an nemi kuma taimakon, abu ya ƙure. To ana fatan su yi ta ƙoƙari suna zuwa awo lokacin da ya dace.
Wani irin jan hankali ko shawara za ki ba mata, musamman waɗanda ba sa zuwa awo domin a duba lafiyarsu da ma na abin da ke cikinsu?
To muna shawartar mata waɗanda ba sa zuwa awo. Zuwa awo yana da muhimmanci saboda a san mace me take ciki, jaririnta me yake ciki, sai a ɗau mataki tun kafin abu ya zama matsalar ta yi nisa. Yanda in aka kawo kuma abin sai dai a yi ta tsalle-tsalle. Kuma in an kawo mace ma, kin ga ba kasafai za a abu tunda ba ta awo, za a ce ta je can inda take awo, kuma alhali ba awon take ba. Kin ga za ta shiga wani hali kafin ma ta samu wanda zai bata wannan taimakon gaggawa. Saboda haka sai a kiyaye, a yi ƙoƙari a ta zuwa awo. Da zaran an samu ciki ya kai na awo, a zo awo, ko kuma in ta fara jin matsala ma, ko bai kai zuwa awo ba, sai ta garzayo ta zo don a duba ta da jaririn da ke cikinta.
Tattaunawar mu kenan da jami'ar kiwon lafiya Dr. Hauwa, inda ta yi mana ƙarin haske game da mahimmancin zuwa awo ga mace mai juna biyu. Da fatan mata masu juna biyu za ku dinga mai da hankali don ganin kun je asibiti don a duba lafiyarku da ma na abin da ke cikinku har zuwa lokacin da Allah zai sauke ku lafiya. Da haka kuma nake cewa masu kallon mu, sai mu tara a shiri na gaba a cikin shirin Lafiya Uwar Jiki. A madadin shugaban shirin Demokradiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, sai abokin aiki Umar Muhammad, sai ni da na shirya kuma na gabatar Fatima Shehu Kacan, nake cewa masu kallo sai mu tara a shiri na gaba.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.